Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na 18. Zaune yake a cikin ofis ɗinsa yana juyi saman lintsimi mai kujera. Wani fitinannen ƙamshi ke tashi a jikinsa da ma ofis ɗin gabaki ɗaya. Ya haɗe cikin wata arniyar shadda gizna ruwan zuma ɗinkin zamani. Ya murza hula zanna bukar, ya masifar kyawu na fitar hankali. Kama da cikar zatinsa sun bayyana tare da kwarjininsa. Sai limshe su yake yi idanun nasa yana buɗewa, yana jin wani irin yanayi a jikinsa, tsigar jikinsa na mimmiƙewa. Har da hamma yake yi sai ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da hamma ta yawa baya rufe 2 minutes bai yi ta ba, tsaki ya buɗe tsimammun idanunsa, ya miƙa hannunsa ya ɗauki kwaf ɗin gabansa. Ya kurɓa da ɗan kofi ɗin da ya aje. Ya kalli tsadar agogo hannunsa ya ƙarfe 1 cif cif na rana. Kansa ya dafe ya ce a gaskiya yana da uzuri sosai. Ya sun ce ƙarfe 12:30 kuma za mu yi taron, ga har ƙarfe 1 lokacin sallah. Ya faɗa yana jin tsaki miƙe tsaye nufa toilet. Wayarsa ta ɗauki ringing. Ƙin juyowa ya shiga toilet ɗin ya ɗaura alwala ya fito yana dafe kansa ya ce wallahi bana jin jikina. Gabana faɗuwa yake. Ko dai na fasa zuwa taron ne? Faɗa yana isa gun wayar da take ruri kira kan kira. Ɗauka yayi picking call ɗin ya kara a kunne ce ni fa bana son jira, ko an fasa taron ne? Kun ce kun shigo gari domin ni, amma ina ta jira. Ko me aka ce masa? Ya ce okay, kuna Jangwarzo Hotel, ga nan. Ya faɗa yana tsinke kiran. Yana cijen lips ɗinsa har wani duhu yake gani. Ya ɗauki makullin motarsa ya zura wayarsa aljihu, ya ɗauki wayar ɗaya wayar kuma a hannunsa ya nufi ƙofar fita. A natse yake takunsa mai cike da izza, yau ƙafarsa tana ɗan ɗingisa saboda yadda jikinsa yake a sake babu ƙwari. Lokacin ɗalibai duk su ma na fitowa daga class, babu wanda ya isa ya ishe shi kallo. Masallaci ya shiga ana shirin tada sallah. Ya ko bi sahu ana gama motarsa ya shiga ya bar makarantar kai tsaye Jangwarzo Hotel ya nufa. Sai ƙarfe 2:30 Mubina ta fito daga class. Basma yunwa ta koro ta gida. Mubina dan ta rantse sai ta gama rubutun da Kammala ya ba su da safe. Shi sanya ko da Malam Yahuza ya shigo ya gama masu lecture ya fita wajen ƙarfe 1 ta yi tafiya sallah. Kawai ta sallah kawai ta ci gaba da rubutunta sai yanzu ta gama ta fito. A natse take tafiya. Yau sanye take da atamfa super English brown mai ratsin yellow. Riga da skirt sun mata ɗas a jikinta. Ta yi ɗaurin ture ka gatsiya. Ta yi kyau sosai, ta ɗora mayafi brown a kafaɗarta. Haka takalmi da jaka duk brown ne. Sosai ta yi kyau sai kamshi take yi tamkar ba a makaranta ta yi ni ba. Tana tafi tana kallon wata kyakkyawar agogo ɗaura tsintsiyar hannunta. Ta ja tsaki ta ce ko dai da wuce gida ne tunda 3:30 na da lecture mai zamani kar biya ya tsayar da ni, gashi ina jin yunwa ni wallahi. Ta faɗa tana kumburo baki ta ratsa makarantar ta fito bakin gate ta ciro wayarta a cikin jaka. Tana neman layin Haladu. Bayan ya shiga ta kira baya shiga layin ta kira Umfa ta ji yana amsa waya, tsaki ta ja ta fara tafiya. Dab da shan kwana mota ta sha gabanta kafin take yunƙurin matsa har wani mutum ƙaton gaskiya fito ya waiga babu kowa. Ya damƙe mata wuya, bai bata damar ihu bai toshe mata baki ya cilla ta a mota ya rufe. Ya shiga ya fusgi motar a guje. Mubina cikin mugun tsoro da tashin hankali ta ce bawan Allah me na maka, ina zaka kai ni? Dariya ya ce gidan uwarki zan kai ki. Kamala ya sa a kamo ki zai ji irin romanki kafin ya ji na yayarki. Yana faɗa haka ya shaƙa mata hoda a wani kyalle, nan take bacci ya ɗauke ta. Yana shiga cikin gurin ya faki ya kira waya ce ai fa matsalar ta ya zan hau sama da ita, jama'a na kallo na. Ko me aka ce masa? Ya ce wallahi na manta fa sama shi ƙasa ne. Ta canza zani. Okay, ya faɗa yana kashe kiran ya ja motar ya biyo ta ƙaramar kwana ƙofar baya ya faki ya ɗauki wani kyalle mai girma har da tiloli biyu ya ɗaure mata fuska, sai ƙofofin hancin ta kawai suka fito ta ƙofar kyallen. Fitowa ya cicciɓe ta ya shigo ta ƙofar da aka faɗa masa tamkar ba bil adam ba. Tamkar ba bil adam a wajen, shiru sai kukan tsuntsaye. Dan ɗakuna ne da aka ware su na musamman, ba ƙananan mutane ba suke bawa ba hayar su ba. Ƙofa ya murɗa ya shigo, kwance yake yana juyo yana riƙe bananarsa, sai wata irin harbawa take tana haniniya tana neman abincinta. Mutumin bai yi magana ba ya ajiye ta dab da shi ya juya yana cewa ka yi aiki mai kyau, kar ka kalli fuska, ka biya ma kanka buƙata kawai. Ya faɗa yana ficewa. A zabure miƙe tsaye sako daga saman bed ɗin yana gama hanya ya nufi ƙofar kamar zai fita ya dawo ya nufi kan gadon. Kallo ɗaya zaka mazandar niyarsa ta baka tsoro yadda take a miƙe subul sai haniniya take tana harba kanta ya rubta ba wata wata yana magana kamar ɗan maye yana cewa ke wace ce ne, kina so na zaki bani kanki? Ni fa ban taɓa ba, kawai dai yau ne zan ɗan taɓa na ji ko akwai daɗi. Me yasa? Yace kuma kar na buɗe fuskar ki. To shikenan bari na sha ko? Ya faɗa yana zuge mata zip ɗin rigarta, ya cire rigar ya cire bra ɗin ya ajiye, ya rungume ta gama a jikinsa. Wata ba ajiyar zuciya ya sauke ya kankame ta gama yana sunsuna ta. Ya ɗora bakinsa a sama fatar wuya ta ya fara lasa yana tsotsar fatar wuyan nata. Yana nishi ya ɗora hannunsa saman manyan breast ɗinta tsayayyu ya shafa yana wani kankame ta yana nishi. Sauke numfashi yake mai sautin gaske ya ɗago ya ɗora bakinsa saman nipples ɗinta ya fara tsotsa a hankali, jikinsa na wani irin kirma, hajjiyarsa na harba iya ƙarfinta. Bakinsa ya cire saman breast ɗinta ya kama ta ya cire mata skirt ɗin ya wurga.
Ya cire mata fan da ya shafi cinyoyinta ya ce, "Beautiful, fatar ki laushi ga santsi, ga ki mai kyawu ga kamshi. Ga ki fara, zaki daɗi, wai wai baby, da gaske ne akwai daɗi ko?" Ya faɗa yana cire kayan jikinsa ya yi wurgi da su. Murɗaɗɗiyar surar jikinsa ta bayyana, faffaɗan ƙirjinsa mai cike da yalwar gashi baƙi sai sheƙi take. Ya rufe ta, ya rufa a kanta, sam ya kasa sarrafa ta. Ta wajen Robin saboda hajiyarsa na haniniya, rungumar ta ya jikinsa kawai ya ce, "My beautiful, my laushi na, ina son ki. Ina son jikin nan naki sosai, amma na kasa a tsotsa da kuma lasa, bar na shige kawai kin ji?" Ya faɗa na ƙara mana ta jikinsa, ya gyara mata kwanciyar ta, ya ɗan ware mata ƙafafunta. Ya saita zandarniyarsa da take tsaye gau bata kwanta bai fara goga a bakin gurin. Ya ji lema, idanunsa ya lumshe, yana sauke numfashi yana goge mata kan, yana daɗa goga mata kan abin, yana lumshe idanu har ya fara turawa. Yayyaye ta wuce ta wucewa, ga ruwa nan gasan tsaya mata ki shiga. Cikin fitar hayyaci da buƙatuwar da take neman ɗauke masa rai ya kankame Mubina sosai cikin jikinsa, ya danna mata iya ƙarfin sa, ji kake tis rufin hajiyar ta shige. Sai da ta motsa jikinta da wata iriyar kyarma, amma bata iya ɗaga koda ɗan yatsan hannunta ba. Sai da tana motsi bakinta na karkarwa. Shi ko tun da ya danna rabin ya ji ya taɓo abu mai mahaukacin daɗi, da sai ya kankame ta ya sake danna iya ƙarfinsa, sai da ta shige cikin jikinta gabaki ɗaya. Jikinta ya sake ɗaukan karma, jikinta ya sake ɗaukan karma, bakinta na karkarwa kaf kaf kaf, haƙoranta na gamewa waje ɗaya. Jin wani irin daɗi ya ratsa shi mai haɗe da wata irin raɓa mai ɗumi-ɗumi, kansa ya fara juya, ya sauke ajiyar zuciya ya ƙarfinsa ya ce, "Wayyo Allah, me nake ji ne haka?" Ya faɗa yana jujjuya hajiyarsa a cikin jikinta, yana ƙara ƙanƙame ta, yana sauke numfashi da sauri da sauri. Yana wani irin gurnani tun yana haƙarta hankali sama sama saboda wani irin mugun daɗi da yake kwasa, har ya kai yana caccakar ta sosai iya ƙarfinsa. Sai lokacin ta iya buɗe raunanan idanunta dan kuka take wanda ba na hayyaci ba, amma baya fita kuma ba hawaye. Ganin fuskar ta da ɗan ƙyalle, ta yi ƙoƙarin cirewa amma ina, ba za ta iya ba dan ba ta iya ɗaga yatsar ta ma. Sambatu yake mai haɗe da maye yana haƙarta iya ƙarfinsa. Tunda ta ji muryarsa ta samu jarumta iya ɗaga hannunta ta cire ƙyallen fuskar ta. Kallo ɗaya ta masa ta san a yau mutuwar ta ce ta zo. Inda ya lumshe idanunsa, hawaye yana kwaranya saman fuskar shi, yana zuba sambatu, sai kai komo ke saman ta tamkar ya samu tsohuwar guzuma. Saboda kaɗuwa da tsoro da gigita, baki ta buɗe amma ina, ta kasa magana. Nan take numfashinta ya ɗauke cik, ta fasa motsi. Shi ko bai sani ba, aikin haƙarta kawai yake. Sai da ya kwashe 1 hour a kanta, sai da ya release biyu masu kyawu a kanta. Na biyun ne bayan ya gama juye mata, ya kankame ta yana mai da numfashi yana jujjuya hajjiyarsa a jikinta. Yana lumshe idanunsa, zufa na keto masa ta ko'ina a jikin nasa. Har yanzu kyarma yake. A hankali ya ce, "Ba zan iya rabuwa da ke ba. Za ki aure ni? Ba zan taɓa barin ki ba." Ya faɗa yana ƙara ƙanƙame ta. Kusan 25 minutes yana haka, sai ƙara manne ta yake har bacci ya ɗauke shi a haka. Misalin ƙarfe 5 na yamma ya fara ƙoƙarin buɗe idanunsa wanda suka masa nauyi, dishi dishi yake gani. Jin sa manne da mutum ya ɗago da sauri, idanunsa ya sauka akan fuskar Mubina wacce babu alamar rai a tare da ita. A mugun gigice ya ɗago bakinsa yana karkarwa yana so ya magana amma ya kasa saboda ganin sa tsirara, Mubina tsirara, jini ko ina jikinta. Haka shi ma haka. Haka saman gadon ma janyewa daga jikinta ya duro ƙasa, ya ɗauki wando ya saka, ya saka riga, ya ja Mubina zanin gadon ya rufa mata wanda ya ɓaci da jini, ya faɗa samanta. Ya kece da wani irin mahaukacin kuka ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake faruwa da ni? Me zan gani yau? Na shiga uku, na lalace." Ya faɗa yana zamewa ya faɗi ƙasa yana rusar kuka, ya ɗora hannunsa biyu a kai. Ƙaran buɗe ƙofa ya je ya ɗago da sauri ya ga su wane ne suka masa a rayuwa haka suka nakasa shi, suka bar masa babban tabo. Ganin wanda suke tsaye suna tafa hannuwa ya gigita shi, shiga tashin hankali mara misaltuwa. Jikinsa ya ɗauki kyarma. A mugun gigice, tashin hankali da zallar tsoro haɗe da mugun mamaki ya sa Kamal miƙewa tsaye, jikinsa na kirma. Ya nuna su da yatsa ya ce, "Alhaji Munkaila, Alhaji Tukur, Iyamu, Zakariya, Lisa, Isa, me ku aikata haka a gare ni?" Ya faɗa jikinsa yana rawa. Ya duke nan ƙasa ya saki wani sabon kuka. Munkaila ya bushe dariya yana tafa hannunsa, ya ƙarasa shigowa tsakiyar ɗakin ya ce, "Madalla, ai dama na ce sai na kawo ƙarshen irin ku masu ruguza mana farin ciki. Ka kashe mana kamfani da ma kasuwar Maraɗi baki ɗaya. Ka hana mu taka rawar gaban hantsi. Mun jima muna neman hanyar da za mu nakasa ka ta cikin ruwan sanyi. Sama da wata 6 nake fama ɗana maka tarko kana tsallakewa. Sai a shekaran jiya ne Allah ya dube mu ya kawo mana hanyar mafi sauƙi. Ko Tukur?" Ya faɗa yana kallon Tukur. Tukur ya matso ya ce, "Ƙwarai kuwa, don gaskiya wannan 'yan matan Allah dai musu albarka." Ya faɗa yana murmushi ya rungumo Iyamu. Babu wata kunya ya fara tsotsar bakinta. Haka shi ma Munkaila ya rungumo Liza suna kissing ɗin juna. Kamar yanzu kuma lamarin ya so ya fi ƙarfin kansa. Ya da kai na zubar da hawaye tare da tunanin ya zai yi idan Mubina mutuwa ta. Muryar Tukur ya tsinto yana cewa, "Yauwa baby na, ba shi labari da kanki zai fa gamsuwa." Iyamu ta janye jikinta daga jikin Tukur tana tafa hannu ta nufi gurin Mubina, tana zuwa ta miƙa hannunta za ta cire zanin da Kamal ya rufa mata.
Ji kake fawo fawo Kamal ya ɗauke ta da gigitaccen maruka har guda uku. Ya damƙo wuyanta cikin ƙaraji ya ce, dan uban ku faɗi laifin da na muku kana ka samun rayuwata. Ko na kashe ki yanzun nan wallahi, ya faɗa yana matsi mata wuya iya ƙarfinsa. Na idanun da suka firfito da gudu Tukur da Munkaila suka riƙe shi, wani mahaukacin ƙara ya damƙo su duka biyun ya shiga naɗar su suna ihu. Sai da ƙyar suka samu suka ƙwace saboda ba shi da kuzari sosai. Ƙwayar kuma bata gama sakinsa ba. Iyamu ya kuma shaƙa su Tukur sai da ƙyar suka ɓamɓare ta dan ba ƙaramar shaƙa ya mata ba. Can gefe ta zube tana mai da numfashi. Tukur ya ce, me abin da ya kawo mu? Can ya ƙarata da gawarsa. Kar ya kashe mu, kar ya kashe mu da mugun halinsa. Daga mun taka maka kawai ka ci daɗi sai abu ya zama jaraba kuma. Kamal ya kuma rarraba shi ya koruntuma da gudu, Munkaila ya bi bayan sa. Kamal ya ce, za ku nadama mara amfani. Liza ta ce, ko ka kashe mu ko kuma mu kumsa maka baƙin ciki dai. Kuma abin da ya sa muka maka haka shine iyamu ta fara son ka tura da ka fara shigowa makaranta. Amma sai aka ci sa'a ba ta gaban ka, kai ba ka mata matan ma. Sai kawai ranar da ka ci mata fuska cikin mutane ka tozarta ta, ka sa ta ji kunya. To muna neman hanyar ramuwa sai muka ga me zai hana mu kulla maka sharri a ofis ɗinka. Mu samu wata mu sa ta je ofis ɗinka ta cire riga ta baje gashi ta saki ihu har jama'a su zo cetanta. Kaga sai a ce fyaɗe kai mata. To mun shirya hakan har mun yi magana da wata mai suna Lawisa wacce na je fati ɗinta. To ranar da za a yi abin kuma ina tare da Alhaji dan ni shiga class ba damu na ya ba. Ana ta kira na a waya ina faɗa mata yanda za ta yi. Sai Alhaji ya ce ni da waye haka? Dan na masa bayanin komai. Take ya ce dama suna neman hanya ba tun yau ba, amma ba haka za a yi ba. Ne faɗa min a samu wacce ta kusanci da shi kuma da gaske yake so yake yi fyaɗe ba shirin za su shirya ba. Nan take ya kira Tukur ya faɗa masa tsuntsu daga sama gashashe. Ni ma na faɗa ma iya mu komai. Ta murna sosai ta faɗa tana kallon Munkaila. Munkaila ya ce ƙwarai kuwa mu ne muka ba su wannan shawara. To ranar na kira ka da sabon layi na ne ƙarya ni ne a matsayin Yahaya Umar ɗan kasuwa, za mu haɗu domin wani mitin akan ci gaban kamfani ɗinka. Za mu shigo muka yi magana a nan hotel ɗin. Bayan mun shirya komai na ba Liza ƙwayoyi wanda za su saka ka ji idan baka kusanci mace ba za ka iya mutuwa. Haɗe da ƙwayoyin maye su gusar maka da hankalinka. Iya mutake da take kwance sai ta miƙe tana tari ta ce tabbas bayan ka zo makaranta na saka maka a ido sosai. Ne ƙarya ina ciwon ciki na ƙi shiga class ina laɓe ta yadda zan ga mai kawo kofi na aiwatar da aiki na akan sauƙi. Sai ko na ga mai haɗa maka kofi ɗin ya wuce zai hau sama, na bi shi a guje cikin siyasa dai na tsayar da shi na ce ya kawo ciki zani domin kana kira na. Bai Musa bai bani ya juya, ni ko na zuba ƙwayoyin guda biyar na juya sai na saki ɗan ƙara. Ya juya yana cewa iya mu lafiya? Na ce ciwo na ya motsa ne. Da sauri ya amshi kofi ɗin ya ce na zauna na huta zai yi wa oga ɗin bayani. Dan na ce a'a kar ya faɗa zan shigo ma. Ta haka na samu biyan buƙata cikin ruwan sanyi, amma mun bi na sha wuya kafin nake ganin ta har wanda kuka turo ce ya gaji da jira na ce ƙara haƙuri. Shine sai ƙarfe 2:30 na ga fitowar ta. Na kira sa na ce ta fito. To a lokacin sai na ji na karaya kamar na fasa, amma kuma tuna da marin da kaminu da kuma dariyar da aka min da irin iskancin da Mubina take min na gwasala da dizgi yasa na bari aka tafi da ita. Ta faɗa tana murmushi. Munkaila ce bayan mun sa ka zo hotel kuwa daman ɗaki biyu muka kama da sama da ƙasa. Ka isko mu sama ɗaki mai lamba 22, mun sa maka mun sanya max ne ba za ka gane mu ba. Har ka ce ina Yahaya baka gan shi ba. Muka ce yana ciki waya yake. Bayan mun gaisa na fara maka bayanin ƙarya sai murna kake, amma ko 20 minutes baka cika ba wannan katuwar abar ta fara harba. Kana karewa da hannunka kana magana cikin dauriya haka kasa ka fara yin irin abin maye kana cewa ina zaka samu mace. Nan na ce ma taso mu je, ka miƙe kana tangaɗe muka taso muka sako ƙasa na kawo ka nan ɗakin. Dan ya fi sirri idan an kawo ta babu mai ganin ta. Dan na ƙara kwaɗaita maka cewa harkar akwai daɗi. Kai ko baka cikin hankalinka kace kana so. To ka je da aka yi muka cimma burin mu, amma bamu ɗauka a bidiyo ba saboda yarinyar kanta na san ai ta sai ta fallasa ka kowa ya sani a garin Maraɗi. Kaga daga nan sunanka ya ɓaci, iyayenka su tsane ka, jama'a gari su tsane ka, kasuwancin da ya kasance ya kashe namu kaga sai ya ruguje kenan. Wata irin kururuwa kamar wanda ta tsoratar da su iyamu a guje suka waje suna iyo. Tukur ma ya tsorata amma ya dake. Kamal ya ko damƙo wuyan Munkaila ya haɗa shi da bango ya shiga dukansa. Ba ji ba gani yana cewa tabbas kun nakasa ne, ba zan manta da ku ba, amma Allah baya bacci. Akwai ranar da za ku yi nadama, za ku faɗi ma duniya da kanku irin ɓarnar da kuka yi. Za ku yi kuka kamar yadda na yi yanzu, za ku tsani duniya da abin da yake cikinta kamar yadda na tsane ta a yau. Yana faɗa haka ya sake shi ya koma bakin gadon ya zauna ya dafe kansa ya ce ku je na bar ku da Allah, ba ni da shi da kare kaina. Na amshi kaddara ta hannu biyu. Yadda ta kasance idan an duba ta ta mutu ni ma za a min hukuncin kisa insha Allah. Idan kuwa tana da rai za ta rayu alhamdulillah sai a mana hukuncin wanda ya yi fyaɗe. Na san dole iyayenta za su kai ni ƙara kotu tun kafin su.
Kai ga kai ni ma ni zan kai kaina. Amma da hukunci burina na san halin da ake, burina yanzu shine na san halin da take ciki a yanzu. Ku je za ku yi da na sani mara amfani. Ko da a ce zuwa ku ce na baku dukiyata duka dan na tsira da mutunci na, zan baku. Ya faɗa yana ke cewa da kuka ya dafe kansa. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.